Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Husairfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Auren Fansa, wacce Ni'ima Suleiman ta rubuta, ni Umma Arfat nake gabatar muku. Abban Aryam na zaune cikin dakakkiyar shadda 'yar gaske, shi ma da sauransa, sai zabga ƙanshi yake yana sauraron abokan nasa. Shiru ya saboda ƙamshin turaren da ya ji ba zai taɓa mantawa da shi ba. Cikin ƙasa da murya ya ce wa abokansa, "Guys, ku yi shiru, an zo biko na." Ya faɗi hakan yana haɗa fuska ya fara buɗe fayil ɗin gabansa. Abokansa nutsuwa suka yi suna jiran shigowarta, domin tuntuni Abban Aryam ya gama sanarwa da Manal mutunci, zubarwa da Manal mutunci a idanun abokan nasa. Ba sa ganin ta da gashi ko kaɗan. Turo ƙofar ta yi a hankali ta shigo, kana ta rufe. Aryam kuma ya tsaya a cikin mota. Kallon ta ya saboda kana ya tuntsire da dariya yana buga tebur ɗin gabansa. Ɗauke kai ta yi ta cije baki tana sauraron yadda bugun zuciyarta ya ƙara gudu da ƙarfin gaske. Kujera ta ja za ta zauna, ya saurin cewa, "It is not allowed. It is not allowed." Cije baki ta yi tana ɗan bubbuga ƙirjinta, ya ce, "Me ke tafe da ke zaki faɗo min office without my permission? ‘Yar tsohuwa." Saurin kallonsa ta yi, ta ga gaskiyar abin da ya faɗa a cikin idanunsa. Shiru ta yi, abokansa mai suna Kamis ya ce, "Haba tsohuwa, magana ake miki fa." Haɗiye hawayenta ta yi domin ba za ta taɓa yi masa kuka ba. Ba da ƙyar ta samu damar faɗin, "Son ya ce kana nema na." Abban Aryam ya juya chairs ɗin da yake zaune, ya zo ya ce, "Oh, ya zo akan yana son ki koma ɗakin ki, shi yasa na ce ya turo ki idan kin shirya bani haƙuri." Rintsa idanunta ta yi kafin ta ce, "Haƙuri?" Ya ce, "Yeah, na san girman kanki ba zai bar ki ba, amma ba da zan baki shawara da kin durƙusa bisa ƙafafunki kin ce, 'I'm sorry sweetheart, sweetheart, I'm sorry Abban Aryam, na san na yi laifi, ka yafe min, ka mayar da ni gidanka. Na san idan ba kai babu wani namiji da zai aure ni a wannan age ɗin nawa har ya gamsar da ni buƙatar da kake min. Ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan sake ba. Na tuba, na bi ka. Abban Arman." Kina faɗin haka shikenan zaki koma gidanki. Kallonsa ta yi ciki ido cikin ido tana ɗan yin murmushin takaici ba tare da ta ce komai ba. Ta yi saurin juyawa saboda hawayen da ya kawo idanunta. Kamis ya ce, "Haba tsohuwa, za ki yi wa kanki da wannan zankaɗeɗen saurayin. Na san sai wahala ki samu kamar sa, sai dai wanda ya kusa tafiya lahira." Sarai ta ji maganar, da ɗan sassarfa ta nufi motar Aryam da na ganinta ya fito, yana ganinta ya fito, yana zuwa ta faɗa jikin ɗan nata tana sakin kuka. Abban Aryam ya ce, "Ba na faɗa muku girman kai ya mata yawa ba, kuma wallahi Allah shine shaida da ta ce I love Allah shine shaida ta. I love my wife, ban bari kowa ya aure ta bare na san babu mai aurenta. Ina son na ladabtar da ita, na nuna mata ƙarshenta. Ba ni take wa gayya da jikinta ba, za mu gani, dole ta ban haƙuri." A airport Aryam ya sauke Manal, ba jimawa jirginta ya tashi zuwa Kano. Zuciyarta sam babu daɗi, har wani duhu take gani a cikin idanunta. Washe gari Yahimo ya shirya cikin wani army colour ɗin wandonsa na uniform ɗin sojoji, ya sanya farar armless mai zip wacce aka yi wa ado da zanen rainbow. Rigar mai shoulders ce, sai p-cap da ya ɗaura a saman sumar kansa, irin ita ma irin ta sojoji. Bai baza sai baza ƙamshi yake yana kallon kansa ƙasan kasan babu abin da ya dame sa. A falo ya samu Ummi tana watching TV, ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Evening mommy." Shafa kansa ta yi ta ce, "Yahimo na, sannu, Allah ya maka albarka, kaji? Ka kula da lafiyarka." Kai ya jinjina mata ya ce, "Ummi, aure zan yi." Da sauri ta kalle sa ta ce, "Aure? Khalid, aure? Dawa? When?" Miƙewa tsaye yana kissing goshinta ya ce, "Soon za ki sani Ummi. But a week ɗin nan ne." Da ido kawai ta bisa, tabbas yayi yaro da yin aure, amma kuma auren gare shi shine fa'ida, ita kanta za ta fi samun natsuwar da hakan. Hakan burinta kuma ta ga grandchildren ɗinta.
Sosai take fargabar dalilin da ya sanya Yahimo yin aure, domin yin duniya ta yi da shi, amma ya nuna sam aure baya gabansa. Driving yake cike da natsuwa, ko security bai fita da su ba. Office ya nufa suna tattaunawa magana, kana ya nufi cikin gidan Baffa. Yana son ya masa maganar aurensa, sannan ya kewar ɗan tsohuwa da ɗan tsoho. Rabansa da Baffa tun abin da Umar ya yi masa, haka rabon da ya sanya ya Umar shi da Moha a idanunsa ya manta. Yana kallon miss call ɗinsa ko ta kai baya bi. Fakin yayi ya fito yana ɗan kaɗa key ɗin hannunsa. A tsakar gida ya samu Inno da Hanna suna gyaran kaji. Tsayawa yana kallon kajin, jin ƙarni zai dame sa ya nufi ɗakin Baffa. Inna na faɗin malam ɗin baya nan, amma sai bai tsaya ba. Hanna tunda ta ji kamanninsa ta rasa natsuwarta, ta shiga juya kajin, bata san lokacin da wuƙa ta yanke ta ba, sai jini da ta gani yana zubowa a hannunta. Cike da damuwa, cike da kamewa da kamala haɗi da kuzari Yahimo ya shiga ɗakin Baffa. Yana ɗaga labulen idanunsa ya sauka akan Umar da ke ƙoƙarin haɗa bakinsa da na Moha, ita kuma tana turjewa. Da sauri ya saki labulen ya shiga yin tari yana buga ƙirjinsa. Fitacciya fitacciyar jaruman nan, marubuciyar nan, wato Namsi Love TV, Namsi Love Ni'ima Suleiman. Idan ka ji sarewa na tashi, tabbas sai gidan sarakai a wajen sarauta. Hayaƙi kike, hayaƙi kike ba kya ɓoya, farar aniya mai zarar zuciya. Kada na cika ku da surutu. Daga farko magana ta kun san inda na dosa. Fitacciyar marubuciyar nan wacce ta yi fice a rubutun littafin Hausa cikin jerin marubutan online. Tana farin cikin sanar da ku sabon littafinta mai suna Abu Malik, Abu Malik, Abu Malik. Daga jin littafin nan ai ka san littafi ne na tsantsar sarauta da kuma zazzafar soyayya mai narkar da zuciyar masoya. Za ku ji yadda football, wato ɗan ƙwallo, kuma daga sarkin Yarubawa, wato Oba of Yoruba, wato Yarima, yake bugawa da soyayya da makauniya kuma almajira kan titi wacce ta kasance abar ƙyama ga kowa. Abu Malik ya tuɓe ya shiga jerin maneman auren makauniya kuma almajira kan titi, inda ya shiga jerin mutanen da za a yi wa shaɗi. Kai, wannan ai daga ji ka san ko littafin nan kada ku bari a baku labari. Kafin wani abu, maza ku hanzarta ku nemi naku. Marubuciyar ta shirya tsaf domin baku farin ciki, ilmantarwa, nishaɗantarwa, soyayya, zamba cikin aminci. Za ta fara posting ɗin littafin bayan an kammala biyan kuɗin wannan littafi wanda ya kasance book 1, book 2, book 3. Za a kammala payment zuwa end of November. Ba za ta fara posting ba sai ta kammala book 1. Masoya Ni'ima Suleiman Namsi Love, ku garzayo ku shirya domin da soyayyar ku take taƙama a koda yaushe. Book 1, book 2 za a biya dubu naira 500 akan wannan account number 0116816886423. Sunan wannan asusu wato Ni'ima Suleiman S Union Bank. Sannan idan ka biya ka tura kuɗinka, zaka turo advance na payment ɗinka a wannan number 08119237616. Ga 'yan Najeriya kuma za su yi ta nan. Ga 'yan Nijar kuma za su yi magana ta nan 84506476. Marubuciyar sirrinmu Uncle ne Mond auren fansa. Wannan shahararren littafi da muke karantawa kuma kun san nata ne, ba sai na maimaita ba. Na san kun haddace sunanta saboda ku masoyanta ne. Ku masoyanta ne, kada ku bari a baku labari. Abu Malik, Abu Malik. To masu sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma ku tara gobe idan Allah ya kai mu. Kada ku bari a baku labari. Wanda bai fahimci namban da zai biya littafin Abu Malik ba zai iya yin ƙorafi a ƙasan comment section na wannan littafi. Ni ce taku Umma Arfat.